Alhamdulillah, yau a wannan dare, dare ne mai matuƙar tarihi na daren 16 ga watan Ramadan, wanda malamai suka sani cewar wannan dare ne kamar za mu ce na jajiberin da aka yi yaƙin Badar. So insha Allahu ta'ala za mu yi bayani na sallolin da za a yi na daren 16 ga watan Ramadan. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halal uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da ƙara kasancewa a wannan makaranta tamu mai tarin albarka, wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alkur'ani da 'ya'yan itatuwa mabambanta. Da fatan za a mana afuwa sakamakon rashin kawo bayanin wannan sallah akan lokaci. Alhamdulillah, da ke mun ɗan sami karɓar ziyarar wasu bayin Allah ne. To kuma alhamdulillah, sun tafi, muka ce to bari mu yi ƙoƙari mu cika alƙawari. Da fatan za a mana afuwa, da fatan za a mana afuwa. Su kuma waɗanda suka kawo mana ziyara, Allah ya kai su gida lafiya, alfarmar Sayyidina Rasulullah. Sallar yau ta farko sallah ce raka'a 10, sallama 5. Abinda za a karanta Fatiha, Inna anzalnahu ƙafa biyu, sai Suratul Ikhlas ƙafa biyu. Ma'ana qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad ƙafa biyu. Ita ma inna anzalnahu daga farko har ƙarshe. Ma'ana inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alfi shahr, tanazzalul malaikatu wa ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin, salamun hiya hatta matla'il fajr. Inna anzalnahu ake fara karantawa ƙafa biyu, sa'annan sai a karanta qul huwallahu ƙafa biyu. Bayan an gama wannan sallar raka'a 10 sallama 5 ɗin, sai a karanta ya batinu, ya batinu, ya batinu, ya batinu ƙafa 100, insha Allahu ta'ala. Ita kuma sallah ta biyun raka'a 14 ce, raka'a 14. So idan aka karanta Fatiha, za a karanta Ayatul Kursiyu ƙafa 9. Za a karanta Ayatul Kursiyu ƙafa 9. Na san dai kowa ya san Ayatul Kursiyu. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun, lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifzuhuma huwa aliyyul azim. Ƙafa 9. So aya ce mai girma a cikin Alƙur'ani. Idan malamai suka ce babu aya mai girma kamar ta. Ana yin komai da wannan ayar. So bayan an karanta ta, an gama, za ka yi wannan azkar ɗin ƙafa 100. Gashi nan: astaghfirullahi allazi la ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Astaghfirullahi allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi ƙafa 100. Insha Allahu ta'ala, Allah zai azurta ka, Allah zai wadata ka, zai ƙara buɗe maka ƙofofin samun alkhairi. Sannan za ka samu kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah zai tsare ka daga sharrin maƙiya. Allah zai yi maka fatahi da dafa'i da jalabi, alfarmar Sayyidina Rasulullah. Saboda haka 'yan uwa, a yi ƙoƙari a yi waɗannan salloli. Kada a ce raka'o'in da yawa ko da wuya. A'a, ai mai nema gurin Allah yau ko aikin leburanci kake sai ka sha wahala fa za ka samu kuɗi. Yauwa, so bare wannan na 'yan mintuna ne insha Allahu ta'ala. Ka yi ka gama, ko awa ka yi ka gama, ai abu ne mai sauƙi. Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Allah ya karɓi ibadunmu, ya sa mu cikin bayinsa waɗanda ya ‘yanta ya musu rahama a wannan wata, alfarmar Sayyidina Rasulullah. Sai Allah ya haɗa mu a karo na gaba. Haza wa salam.